Rahim.
ولو عدله
Mm.
قال منه تاب أو نفاه بوجهه هو من زكاه.
To.
وليس في الأزهار تعديلا إذا أنه والعدل ولو
Mm.
وإن يكن حدث من لا أتهم أو ثقة أو شيء
Mm.
ثم روى أمر عن لا نفى عنه قال من كان
Mm. Mm.
وترى
Mm. To. To, waqaddimil jarha shine wajen tashin ku.
وقدم الجرح
Ka gabatar da suka
ولو عدله أكثر.
idan ya zamo a game da marwaci ta fahimta tsakanin masu adaltawa. Wa'yansu a cikinsu suka ce aiwa na adali ne, wa'yansu kuwa sai suka ce a'a aiwa na ba adali ba ne. To sai ka gabatar da sukan akan adaltawar, ka ɗauka cewa shi wannan mai ruwayar akwai suka a gaba da shi, tunda dai an samu wasu sun soke shi, ko da yake an samu wasu sun adalta shi. Walau ku aksaru, kai ko da waɗanda suka ce adalin ne sun fi yawa daga wanda suka ce akwai suka a cikinsa, ko da waɗanda suka ce adalin ne sun fi yawa daga wanda suka ce akwai suka a cikinsa. Fa in fassalahu, idan shi wanda ya ta'adila, wanda ya ce ai wani adali ne, gashi wasu sun ce ai da magana a kansa, sai ya zamo ya yi tafsili, ya tsaya ya yi dogon bayani, ai abin da ya sa suwa da suka ce wani ba adali ba ne dan yana kaza, shi ko kazan da yake ai ga mafitarsa, ba abin da yake an yi suka a kansa ba ne ta fuskar shari'a. Su sun ɗauka cewa suka ne, amma a hakika an tsaya an fahimce shi ba suka ba ne. To a wannan halin kuddin man zakahu, sai a gabatar da wanda yake adalin ne. Au faqala min taba, ko kuma ya ce eh gaskiya ne abin da suke sukarsa da shi da yayi, amma kuma daga baya ya dawo ya tuba, ya dawo ya tuba daga baya, to shi ma kuddima man zakahu, sai a gabatar da wanda suka ce ai adalin ne. Aw na fahu bi wajhihi, ko ce ai gaba ɗaya ba haka abin yake ba, ya kore shi gaba ɗaya, to kuddima man zakahu. A duk wannan halayen guda biyu sai a gabatar da shi wanda yake adalin ne, sai a gabatar da wanda yake adalin ne. Wannan shine zancen da ya fi ƙarfi, amma akwai wanda suka ce ma ai gaba ɗaya ana gabatar da wanda yake adalin ne, ko da bai tafsilin ba, ko da bai bayanin cewa ai ya tuba, ya tuba ne daga gare shi ba, cewa duk sai a gabatar da shi.
وليس في الأزهار تعديلا إذا أنه والعدل.
Idan dan cewa adali ya yi ruwaya daga mutum, wannan ba wai yana nuna cewa lalle shi ya zamo adali ba, ba lalle haka yana nuna cewa ai ya zamo adali ba. Dan cewa adali ya ruwaya daga gare shi, wannan ba adaltawa ba ne gare shi. To
ولو خص بذا.
koda shi wannan an ce ai baya yin ruwaya sai daga wanda suke adalai, to duk da haka dai ruwaya tasa daga gare shi ba adaltawa ba ce, ana buƙatar a samu wanda za su adalta shi. To
وإن يكن حدث من لا أتهم
idan ya ce wannan hadisin da zan faɗa muku wanda ya faɗa min shi wanda ba na tuhumta ne, wanda ni na yarda da shi, amma bai faɗi sunansa ba, bai faɗi sunansa ba.
أو ثقة
Ko ya ce wanda ya faɗa min hadisin nan amintacce ne,
أو كل شيء
ko duk wani malami nawa, duk malamin da kuka na karɓa hadisai a wajen su ai adalai ne, ya faɗa haka.
ثم روى أبو محمد
Sannan ya ruwaya daga wanda bai ayyana shi ba, bai faɗi sunansa ba, eh? To ba za a wadatu da wannan adalta wadda ya ta gaba ɗaya ba, ala sahihi, bisa zancen da ya fi inganci. Adalta wannan da ya ta gaba ɗaya ba ta wadatar ba, ana buƙatar ya ayyana shi a gano shi, don ta yiwu wata ɗimuwa ce ta same shi. Akan samu manyan malamai wanda ba sa ruwa sai daga adalar, amma kuma wani lokacin ɗimuwa ta same su su ruwaya daga wanda ba adalin ba, kamar Imam Malik. Akwai wani cikin malaman sa Abdul Karim ibn Abil Muhariki, ba adali ba ne gaba ɗaya, malamai sun soke shi ƙwarai. To amma da yake ne bayyana ibada ne da alamu na alheri, kuma gashi bako, ba mutumin Madina ba ne.
Ba mutumin Madina ba ne, ya zo ne. To Imam Malik da ya gan shi da wannan siffar sai ya karɓi hadisi daga gare shi, duk da kiyayewar Imam Malik da tsantsaninsa. Duk da tsantsanin Imam Malik da kiyayewarsa wanda ake masa kirari ma shi kana ashaddan tiqa a malikin lirrijali, ma kana ashaddan tiqa a malikin lirrijali. To amma nan sai aka samu ruwaya daga wanda ba za a karɓa ba. To ka san wannan.
فعليه. ويكتفى من عالم في حق من قلده.
Wasu malaman suka ce a haƙƙin shugaba na masaba, malaman da suke su suna da masabobi, sai mai masaban nan ya ruwaito hadisi, bai faɗi daga wanda ya ruwaito ba, amma ya ce wanda na ruwaito hadisin nan amintacce ne, yaddajje ne. To aka ce wannan ya isa hujja, amma fa ga haƙƙin wanda suke takalidi da shi. Kamar Imami Shafi'in ya haka, to Shafi'awa sa iya wadatuwa da haka, Shafi'awa sa iya wadatuwa da haka. To wasu suka ce a aiko su din ma ba sa wadatu ba, dole ya bayyana sunansa a gani a fili, a ga wanda za a karɓa ne ko ba wanda za a karɓa ba.
وقيل لا. ما لم
Matuƙar ba a yi bayaninsa ba, matuƙar ba a bayyana kowaye shi ba, dole sai an bayyana shi an san shi. To
واقترى تصحيح متن في الأصح فتوى
a yi ba da fatuwa da abin da yake cikin matani, wannan bai hukunta inganta shi ba. Dan malami ya ba da fatuwa da abin da hadisi ya kunsa, to wannan ba wai yana nufin dole hadisin nan ingantacce ne wajen malamin ba. A'a, ta yi malamin ya yi amfani da kiyasi ne ko da wata hanya, ko kuma yana cikin malaman da suke ganin yau hadisin akwai shi ko rauna ne, ai gwamma a yi a tafi a kansa fiye da a koma ga kiyasi. Shi yasa dan zarar cewa malami ya ba da fatuwa da abin da yake cikin matani na hadisi, wannan bai hukunta cewa ya inganta hadisin ba. Haka nan aka san haka wara shi ma haka ya bayyana. Idan malami yake ba da fatuwa da abin da hadisi ya kunsa, to haka din ba wai yana nufin ya raunana shi ba, ta yi ba rauna ba ne hadisin.
ولا بقاء.
To kuwa ta shi wa makatara din can ko wa ma sai ta shi can wa makatara ta fi hamakinin din baitin na baya ko duk baitocin kamar a haɗa cikin.